من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna nan cikin tafsirin suratul Hajji, wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 28. Kafin mu fara karatu, akwai wani bawan Allah ya zo zai musulunta. Karbi. Kana so za ka shiga musulunci?
Eh.
Wani ne ya sa ka ko kai ka sa kanka?
A'a.
Kai ka sa kanka?
Eh.
Ba tilasta maka aka yi ba?
Eh.
To, abin da duk na faɗa ka faɗa, ka ji?
Ta.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu. Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan. Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullahi.
Rasulullahi.
To, masha Allah. To yanzu kai musulmi ne original. Za ka yi ƙoƙari ka koyi abin da musulunci ya zo da shi. Abinda kake faɗa ko abin da ka faɗa yanzu, ka ce ka shaida, ka yarda cewa babu wani abin da za a bauta wa sai Allah shi kaɗai. Ba za a haɗa shi da kowa ba wajen bauta, shi kaɗai za a bauta wa. Ka yarda da wannan?
Eh.
Sannan ka yarda cewa Muhammadu annabin Allah ne, manzansa ne.
Eh.
Allah ya aiko shi da gaskiya, ya aiko shi da addini. Ka yarda da wannan?
Eh.
To shikenan, ka zama cikakken musulmi kamar kowa daga yanzu. Abin da yake kan kowane musulmi ya hau kanka. Abin da aka hana kowane musulmi kai ma an hana ka. Ka zama mai gaskiya, mai amana, mai tsoron Allah. Kada ka cuci wani, kada ka zalunci wani, kada ka zalunci wani. Za ka je ka yi wanka. Mai sunanka ne?
Lazarus. Lazarus.
Yawwa. To kana so za ka canza suna?
Eh.
To wane suna kake so?
Umar.
Umar. To kaga Umar shine mutum, Sayyidina Umar shine mutum na biyu a musulunci. Shine mutum na biyu a musulunci daga Annabi sai Abubakar sai kuma shine wanda har yanzu a tarihi ba a taɓa samun mutum mai adalcinsa ba. Bayan annabawa da manzanni ba a taɓa samun wani mutum da ya yi hukunci kuma ya tabbatar da adalci a rayuwa. Saboda ka zaɓi suna mai girma mai daraja, kuma kaga sunan mahaifina ne nima. Ka zama baba. So sai ka je yanzu ka yi wanka, kuma ka samu a koyar da kai yadda ake yin tsarki da yadda ake sallah, ka kuma shiga makaranta a riƙa koya maka yadda ake addinin musulunci. Kada ka yi da ka, kada ka riƙa kallon abin da muka ga musulmi suna yi ka ce shi zaka kwaikwaya. Da yawa ba su iya ba. Da yawa ba su iya ba. Saboda haka ka je ka karanta ka iya, ka zama mai koyar da su. Ka ji ko? Ka koyar da waɗanda aka haife su cikin musulunci. Shi musulunci ba ruwan shi da mutum ya daɗe, wanda ya koye shi shine kawai ya iya. Wanda bai koya ba kawai, ko da a cikin musulunci aka haife shi, ko da ya shekara 100 inda bai koya ba to bai iya ba. Ka gane ko? To.